Bismillahirrahmanirrahim. Abu naka. Babi na shida. Mamaki ne ya kama shi, yanda minti 2 kawai bayan tafiyar saƙon, ya ji wayar shi ya kama ruri. A hankali ya tambaye ta, "Me kike yi yanzu idon ki biyu, Aisha?" Ta ce, "Na idar da sallah ne ina istighfari." Gaban shi ya ba da ras. Nan take ya ƙara dawowa cikin natsuwar shi. "Kin yi min addu'a?" Ta ce, "I, na yi maka. Na yi wa inna tare da sauran musulman da suka riga mu. Ai tun ranar da ka ce min in rinƙa yi ban taɓa fasawa ba." To na gode Aisha, na gode da kike ɗaukar maganata da muhimmanci. Ga shi kina yi min addu'a ni ina kwance. A kwance kake? Ya ce, "A kwance nake, amma na kasa yin barci saboda damuwa ta yi min yawa. Ina cikin soyayya mai zafi. Ina son yarinyar da nake gaya miki ɗin nan. Ina cikin zulumi Aisha. Ina cikin fargabar abin da zai biyo bayan fuskantar ta da nake shirin yi. Amma mun yi dai akan ka daina tsoro." Ya ce, "I, fargaba nake da zulumi ba tsoro ba. Abin da zan tarar wurin iyayenta ne ya fi damuna. Kin san ni ɗin tsohon mai laifi ne. Inna ba ta taɓa baki labarin laifina ba?" Ta ce, "Ai na gaya maka ba ta hirarka da wani. Kuma ba zai yiwu a ce yadda Inna take kallon ka haka su ma iyayen yarinyar za su kalle ka ba. Don haka kar ka sake jin zulumi ko faɗuwar gaba." Ya ce, "To na gode da shawararki Aisha, sai da safe." Mus'ab yana kwance tare da Jenifa a ɗakin shi, wannan ranar Asabar ne. Tausa take mishi saboda kukan kasalar da ya yi mata. Wayar shi ta yi ƙara ya sa hannu ya ɗauka. Sani ne a kan layin. "Kana fa da baƙuwa a nan falon, za ka samu fitowa ne ko in ce ba ka nan?" "Wace ce?" Ya ce, "A'a ba zan faɗa ba, in dai in sallame ta kawai to. Ga ni nan zuwa." Ya yunƙura ya tashi daga kan gadon ya ɗauki shirt ɗinsa da ya cire yana mayarwa tare da ɓalla botir ɗin. "Ina za ka ne?" Jenifa ta yi tambaya. Bai kalle ta ba ya ce, "Na yi baƙi a falo." Da sauri ta ce, "Baƙi ko 'yan iskan 'yan matan da suka saba biyo ka gida?" Ya ce, "Ai dukanku ɗaya." Ya fita ta yi maza ta wuto shi ta riga shi shiga falon. "Yi maza ki bar falon tun ban ci mutuncinki ba." Ta bai wa yarinyar umarni. "Yi zaman ki Sara, tun da wurina kika zo." Daga bayan Jenifa ya yi maganar. Ta juya ta kalle shi ta ce, "Amma kai ka ce min in zo gida ka yi tsari mai kyau na wanda ya riga zuwa shi ne mai gida." Ya ce, "I, amma ai hakan ba yana nufin ba zan ga baƙi ba ne. Ina son ganin Sara." Ta ƙara fusata ta ce, "Ai tun da ka gaya min haka ka sa ni na zo, sai na fidda wannan 'yar iskar daga gidan nan." Ta yunƙura za ta cafke ta, ya maza ya kama ta ya riƙe. Ya ɗago hannu da nufin wanke shi da mari, ya maza ya kama hannun ya murɗe. Kafin ya sake shi cikin natsuwa ya ce mata, "Kar ki fara don zai sa ki gane ba ki da wayo." Ya jawo ta suka fito harabar gidan tana antaka ashar. Hankalin shi a kwance ya ce mata, "Haba Jenifa, a gaban wannan 'yar ƙanƙanuwar yarinyar kike wannan haukan, kin kusa ki haife ta fa. Wannan ai abin kunya ne." Haushin shi ya sake kama ta. Cikin takaici ta ce mishi, "Tsohon banza kai miye, kai baka girme ta ba?" Ya yi murmushi ya ce, "Na girme ta mana, amma ke kam ai sai dai mu yi sa'o'i ko in ɗan baki shekara haka." Ta zuba mai ido cikin takaici. Ta gaji ta ce, "Laifina ne da na zo gidanka." Ta juya ta kama hanyar tafiya. Shi kuma ya wuce ya shiga cikin falon yana murmushi ya ce, "Sorry Sara." Ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Me zan kawo miki?" Ta ɗan yi shiru ya sake tambaya, "Giya ko kuwa? Wanne zan kawo miki?" A hankali ta ce, "Za ta gwammace giyar dai." Ya yi murmushi ya koma. Jimawa kaɗan ya shigo da tire mai ɗauke da kwalbar giya tare da kofi guda ɗaya. Ya ajiye ya zuba. Ya ɗauka ya miƙa mata ya koma kan kujera ya kunna karan sigarin shi. Ta bi shi da kallo alamar tambaya. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Yi haƙuri ki sha ke kaɗai, kin ga azahar ta yi zan yi sallah." Ta yarda da uzurin nashi. Ta ci gaba da sha shi ma yana zuƙar sigarin shi cikin nishaɗi. "Amma ai ba kina nufin tun gamuwar mu da ke a liyafar Bola sai yau ne kika tuna da ni ba ko?" Ta yi murmushi ta ce, "Tafiye-tafiye ne suka yi min yawa. Yanzu ma gani na yi bai kamata in yi birthday ɗina ban gayyace ka ba, shi ya sa na zo." Kiran sallar da ya jiyo ya sa shi ya miƙe. "Sara, za ki ɗan jira ni kaɗan." Ta ce, "Babu damuwa." Ya fita ya bar ta ita kaɗai a zaune. Ita ma ta samu damar da yi wa falon kallon kyau. Tsarin shi ya kai yadda ya kai. Ga kuma hoton shi da ke ajiye a can gefe. Ta yi ajiyar zuciya, komai nashi ya yi, sai dai da alamar manemin mata ne sosai. Yaron gidan ya kawo mata gasasshiyar kaza da abubuwan ci da suka sha. Fiye.
Da awa 1.5 tana zaune kafin Mus'ab ya shigo. "Yi haƙuri Sara, na tsaya ne a masallaci na yi la'asar. Sun kawo miki abinci kuwa?" Ta ce, "I, sun kawo. Na ci har na ƙoshi." Ya ce, "A'a, ba ga salad ba, na ga baki taɓa ba. Me za ka ci a shirya miki?" Ta ce, "Ai ni yanzu ma zan tafi." Ya ce, "A'a, to ai baki gayyace ni birthday ɗin ba kenan. Kina nufin in karɓi gayyata a kwali ko a fatar baki?" Ya tashi ya shiga ɗakin shi ya fito riƙe da diary da biro a hannunsa. Ya koma kusa da ita ya zauna. "Yaushe ne birthday ɗin?" Ta faɗa ya rubuta. "Saura kwana 5 kenan." Ta ce mishi i. "To ai akwai shirye-shirye kenan." Ta sake ce mishi i. Ya sake zuba giya a kofi ya sake miƙa mata ta karɓa. "Nawa kike ganin za a kashe?" Ta soma magana cikin yanayin rangwaɗa ta ambato abin da take ganin ta yi ƙoƙari. Ya sa hannu ya karɓi kofin da ke hannunta ya ajiye. "To zo daga nan mana." Ya sa hannu ya kama nata ya ce, "Mu je in ga abin da zan iya bayarwa." Suna kwance a ɗakin nashi cikin yanayin gajiya. Kowanne a cikinsu mai da numfashin shi yake yi a hankali. "Sai yaushe za ki sake zuwa? Ai kuma na ji tsoron zuwa gidan naka, tun daga abin da na gani." Sai da ya fitar da hayaƙin sigarin shi da ya zuƙa sannan ya ce, "Da kika ganin me ya same ki? In dai kina da ayyuka da yawa shi kenan babu matsala." Ya miƙe. Cek ɗin 50,000 tana daga kwance. "In kin fita sai ki ɗauka Access Bank. Ba na zaton zan iya zuwa birthday ɗin don zan tafi Misau a ranar. In na dawo zan zo in kawo nawa gift ɗin. In kuma kin riga ni samun sararin zuwa gidan to sai ki zo ki karɓa da kanki." Ta yi godiya cikin jin mamakin kyautar da ya yi mata. Mus'ab ya isa Misau. Saddiƙa ce kaɗai a tsakar gida tana wanke-wanke lokacin da ya sallama ya shiga gidan. Ta ɗago kai ta kalle shi cikin mamakin zuwan nashi. Suna haɗa ido ta kwashe da dariya. Ya ja ya tsaya yana kallon ta cikin mamakin dariyar tata. Ita kuwa sai ƙyalƙyala dariya take yi. "Mai ya faru?" A yanayin mamaki ya yi tambayar. Ta ce mishi, "Haba yaya, yanzun nan ƙasumbar ka ka aske?" Ta sake fashewa da wata dariyar ta ce, "Ai kuwa dai baka ga yadda fuskarka ta yi ba, sai ta yi sarari." Ya ce mata, "I, canji canji zan rinƙa yi. In yau an gani da ƙasumba wani zuwan sai in aske. Saboda in yau ta gan ni a dattijo gobe sai ta gan ni a yaro. In ba hakan nake yi ba zuge min ita za a yi a ce mata ni ɗin tsoho ne." Saddiƙa ta ce, "Tabɗijam, ai kuwa in ni ce budurwar taka duk randa ka zo da askakken ƙasumba sai in ƙi yin hirar. Ka yi ka yi kuma in ƙi faɗa maka abin da ya sa ka ga canji." Leƙowar Inna tana tambayar ke da waye, shi ya sa hirar tasu ta katse. Ya nufi falonta suna gaisawa. Ita kuwa Saddiƙa ta ci gaba da aikinta har ya fito ba ta gama ba. "Hala askin ne ya hana ki zuwa gaishe ni." Ta sake wata dariya ta ce, "A'a, ban san za ka fito yanzu ba ne." Ta biyo bayan shi suka fito inda ya yi fakin ɗin motar da ya zo a ciki, baƙa. Ya buɗe but ɗin yana cire kayan da ya zo da su yana ajiyewa, ya ɗan kalle ta. "Wato ma ni kike yi wa dariya ko Aisha?" Ta yi murmushi ta ce, "To ka yi haƙuri, kasa daurewa na yi. Ka san ni ban taɓa sanin ka babu ƙasumba ba." Ya ce, "To na ce ba ki da wayo sanda Inna take nan kin ce kina da shi. Ai ni ƙasumbata ina Itali na bar ta, kuma ai kin san wannan zuwan taɗi na yi." Ta ce, "To maimakon ka je da ƙwarjininka sai kuma ka rage wa kanka ƙwarjini. Gaskiya ni ban ji daɗin askin da ka yi ba." Ta zumburo baki. "Yi haƙuri Aisha, nan gaba ba zan sake ba. Ko da kuwa ita budurwar tawa ba ta son ƙasumbar. Ko da yake ma ina ganin kamar ra'ayi ɗaya ne gare ku." Ya gama sauke kayan ya kalle ta ya ce, "Za ki iya zuwa gidan Abu yau da yamma? Ko da yake ma yau ne ranar zuwan saurayinki." Ta ce, "I, sai dai in Inna ba ta bar ni ba." Ya ce, "Gara dai ta bar ki." Cikin sauri ta ce mishi, "Za mu wurinta ne?" Ya ce, "I, in hali ya yi sai mu je ɗin." Ta ce, "To zan zo." A gidan Abu bayan sallar la'asar Mus'ab yana zaune a rumfarta suna hira. Yaron da ya aika Bauchi ya shigo rungume da ƙatuwar takarda a naɗe, ya zo ya ajiye musu. Mus'ab ya sallame shi ya tafi. Abu ta jawo takardar gabanta ta buɗe. Cikin mamaki ta ce, "A'a a'a, duk wannan kilishi ne haka?" Ya ce, "I, ai tun da na gane da shi ake yi miki toshiyar baki, to kullum shi zan rinƙa kawo miki." Abu ta yi dariya ta gutsiri kilishin ta saka a baki tana taunawa a hankali. Suna hirarsu cikin natsuwa. Mus'ab ya ce mata, "Abu, ina so ki isar da saƙona wurin Inna. Na riga na yi niyyar neman auren Aisha ba zan fasa ba. To amma kuma ina ganin bai kamata in yi ta yi kai tsaye ba a sanar da su ba, saboda girmamawa. Don haka a sanar da su ina cikin maneman 'yarsu don su sani a wurina girmamawa ne.
Abu tana cin kilishinta tana korawa da ruwan lemon kwali ta ce, "Kai kam kafaffen mutum ne, inda rabon za a lissafa ka cikin waɗanda aka kayar ai babu makawa sai an yi hakan." Ya yi murmushi ya ce, "I, babu komai, tunda ba zan zama ni ne na farko ba a jerin mazan da aka taɓa kayarwa wajen neman aure ba, ba kuma zai yiwu a ce ni ne zan zama na ƙarshe ba, a ce daga kaina an daina. Ko shi gwanin da kike so ɗin ai an gaya min aure ya nema aka kada shi. Shi ne aka yi fushi, aka yi nufin share mishi hawaye da Aisha." Abu ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Kai kuwa a ina ka samo wannan labarin?" Ya yi shiru yana kallon 'yan yatsun hannun shi. "Ka kuwa san shi ma ya tsargu da kai?" Mus'ab ya ɗago ido ya kalle ta cikin sauraro. A zuciyar shi kuwa daɗi ya ji, sai dai ya ɓoye. Tana murmushi ta ɗan rage murya wai za ta yi mishi tsegumi. "Ai na je gidan su Saddiƙa na samu rigima tsakaninta da gwaggonta, wai ta ƙi fita hira wajen Sadisu. Shi ne na tambaye ta dalili ta ce wai kullum ya zo sai ya yi maganar Yaya Mus'ab. Ta ce mishi ya daina, tunda ba alheri yake faɗi a kan shi ba ya ƙi dainawa. Don haka ta daina zuwa hirar tashi. Na ce to ta yi haƙuri ta je, in sake yi mata maganar ka, ta gaya min ni zan ce mishi ya daina, don a zauna lafiya." Sallamar Saddiƙa ta hana Mus'ab faɗin komai. Ta shigo cikin kwalliya sosai. Wani haɗaɗɗen leshi ne a jikinta mai ruwan bula da duwatsun shi. Sun haɗu sai ɗaukar ido suke yi. Tana tafe a yanayin takunta mai cike da rausaya. Ta ƙaraso tana kallon Mus'ab. Ta saki wani lallausan murmushi. Ya ce, "In kika sake yi min irin dariyar da kika yi min a gidan Inna ba yarda zan yi ba." Ta rufe baki da hannu ɗaya wai tana ƙoƙarin danne dariyar. Ta wuce can gefen Abu ta zauna tana gaishe ta. "Abu, ke ba ki yi wa Yaya magana a kan askin ƙasambar shi ba?" Abu ta ɗago kai ta kalli Mus'ab ta kawar tana sha'aninta. "To ni ina gamina da shi da zan tsira mishi ido sai na gane abin da ƙasambar shi ke ciki. Da ta fi haka kenan." To ai kuwa dai da ta yi yawa. Saddiƙa ta ce, "Ka ji Abu." Ita ma ta kawar da zancen. "To wai ni ba an hana mata fita da irin wannan ƙamshin ba ne?" Ta ce, "A'a Abu, na aure ba? Ai ni ba matar aure ba ce." Abu ta taɓa baki ta ce, "Ai sai ki yi." Har kusan awa guda da zuwanta hira ake yi. Ta kalli Mus'ab, "Yaya, ba za mu ba ne?" Ya ce, "Za mu." Ya sa hannu ya ɗauki makullin shi ya ce, "Abu, za mu unguwa, Aisha za ta raka ni wajen budurwata ta ganta." Abu ta ce, "Sai kun dawo." Ya yi fakin ɗin motar shi a harabar gidan shi. Ya ce, "A'a, gidanka kuma muka zo." Ya ce, "I, ni ma zan yi wanka in yi kwalliya don kar ki fi ni cinyewa a wurinta. Don haka fito mu shiga." Ta yi murmushi ta ce, "Amma sai dai ka yi sauri don kar dare ya yi." Da sauri ya ce, "Af, haka ne fa, yau ranar taɗi ne. Ga shi kuma da so nake yi ki yi min girki kafin mu tafi don yunwa nake ji. Ko za ki ɓata kwalliyarki?" Ta ce mishi a'a. Ya miƙa hannu yana taya ta zare gyalen da ke jikinta tare da faɗin, "Kawo mayafin in ajiye miki don saurayinki zai zo hira. Ai ba za ki bar yayanki da yunwa ba ko kuwa?" To.